قال.
Ya ce,
خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Wata rana shugaba sallallahu alaihi wasallama ya shigo zuwa gare mu.
متوكئا على عصا.
Ya dogara sanda.
فقمنا له.
Duk muka tashi don girmamawa.
فقال: لا تقوموا كما تقوم الأعاجم يعظم بعضهم بعضا.
Yawa shugaba ya ce, kar ku tashi, ya za ku ta tashi dan nazo? Kowa ya koma ya zauna. Ke ku daina tashi irin yadda ƙabilu bai bayi can suke yi, idan wasu sun to su dinga tashi suna girmama su. Ku koma ku zazzauna. Sai suka koma suka zazzauna. Sai aka ga mutum ɗaya bai zauna ba. Waye bai zauna ba? Ce ni ne nan, ni ne Hassan bin Sabit, ni ne ba zan zauna ba. Aqumu, sai na tashi, wal qiyamu ilayka fardu. A ganka a tashi tsaye wannan farilla ne, wallahi wallahi sai na tashi. Tarkul fardu anna yastaqim. Yanzu a ce ka ba farilla kuma abu ya daidaita? Sai to abu zai yi in ganka kuma in zauna ba. Ko ka ce a zauna, ni ba zan zauna ba, ina tashi. Ayyumkinu man lahu aqallur rajihu. Yanzu mutum hankalinsa lafiya lau yake, wa ma'arifatun, kuma ya san Allah, ya raka kuma iganka, wala ya kumu kuma ya zauna, ai ba zai yiwu ba idan baka san Allah ba. Amma kaga ana gigiwa a sha'anin annabi, to ba san Allah ba.
نعم.
Sai tashi zai wannan cewa a zauna din, to duk a babin tawazu'un shugaba ne.
وقال.
Kuma shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce,
إنما أنا عبد آكل كما يأكل العبد وأجلس كما يجلس العبد.
Ni bawan Allah ne, ina cin abinci irin yadda bawa yake cin abinci, kuma ina zama irin yadda bawa yake zama.
وكان صلى الله عليه وسلم يركب الحمار ويردف خلفه.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama a cikin tawazu'unsa yana hawa jaki. A jakin ma sai ya goya wani, ya su hau su biyu su tafiye su. To kaga ashe ba a cikin jin riƙa a zuciyarka ba shi ike lamunce kai ka zama maɗaukaki ba. Wannan ma wulakanta kama za a ci gaba da yi ma. A ga wani majanuni ne kurin kake yin wani abu daban. Amma ainihin magana mutum ya tsaya kan hanyar manzon Allah. Gaskiya.
ويعود المساكين.
Kuma yana daga al'adar shugaba ina bibiyar, yana gaidai da waɗanda suke masu rauni, waɗanda suke ba su da lafiya kuma ba su da hali. Manzo Allah yana zuwa ije ya dinga dudduba su. Shine kaga al'adar da ƴan uwa ake yi, wannan abu ne mai kyau. Ka tashi ka je asibiti. Kuna da wata ƙungiya, kuna da wata majmu'a, to ku dinga taimakawa irin waɗannan. A je gidan marayu a duba su. Kana da ƴan uwanka wanda ka san cewa mabukata ne, to ba can ɗin za ka fara zuwa ba, su ƴan uwan naka su ne kan gaba, su za ka fara kulawa da su. Kar kuma a tafi wani abin sai kuma wani abin ya shigo kuma. To akwai ƴan uwanka suna nan wanda ba sai ka tafi ma asibitin ba, su ma suna cancanta ka ba su, to sai ka taimaka musu. Manzo Allah al'ada su kenan.
ويجالس الفقراء.
Kuma yana zama da talakawa.
ويجيب دعوة العبد.
Kuma yana ansa kiran bawa. Eh, ansa kiran bawa. Ka dinga jin wannan, duk ita ce siffar manzon Allah, ita ce al'adar shugaba.
ويجلس بين أصحابه مختلطا بهم.
Kuma yana zama a cikin sahabbansa duk a haɗu gaba ɗaya a zauna.
حيث ما انتهى به المجلس جلس.
Duk inda guri ya tiƙe a nan yake zama, ba zai tsallaka ba. To duka malamai sun yi tafsili akan wannan. An yi bayanai da yawa filla-filla.
Shi wannan yana daga hasa'isu da abubuwa na ban girma na shugaba sallallahu alaihi wasallam. Yanzu kamar a gurin karatu ko a gurin da aka saba nan majalisul khairi, idan kowa yana da mahallin zamansa, ba laifi ba ne dan ya tsallako ya zo ya zauna a gurin, ba laifi ba ne, tunda ai ya saba zama. Sannan kuma shi wanda kuma bai saba zuwa ba, to sai ya ɗau wannan magana, idan ya zo ya samu gurin da ba za ya samu damuwa da kowa ba, sai ya zauna, tunda guri ne an riga an saba haɗuwa, mutanen Allah ana haɗuwa a yi abin alkhairi a tashi, to kowa da mahallin zamansa. To in kai baka saba zuwa ba, yau za ka zo kuma ba sanarwa kai ba, to ka samu can wani guri ka zauna inda babu damuwa tsakaninka da kowa. To kaga wannan shi ne. Sannan kuma mu kuma idan aka shigo ya zama wani ya zo wanda shi kuma bai saba zuwan ba, to duk mu'amalar da za a yi da shi, kada a yi mu'amalar da hankalinsa zai tashi. A yi masa mu'amala, domin haka manzon Allah yake yi. An zo tsakiyar masallacinsa ma wani ya kwance ta zugensa ya tsula fitsari a tsakiya. Kaji fa, hankali ya tashi, aka yo kansa, shugaba ce kar wanda ya faɗa masa, kowa ya koma baya, ku ƙyale shi ya gama fitsarinsa. Ya gama fitsarin, da yake nan gurin sallah ake, kaji ko ba a fitsari a nan, a ɗebo ruwa, ba ma shi aka sa ya ɗebo ruwan ba, wani aka sa ya zo ya zuba, shi ya gama fitsarin salami lafiya. To kaji, to duka waɗannan abubuwa shi sa akwai wata kalma ta Ubangiji da yake cewa wa in ma yanzagannaka minash shaitani nazgun fasta'iz billah. Kaga wannan nazgun shaitani shi yake hautsina jullin rayuwar al'umma gaba ɗaya, ba ga talakawa ba, ba ga mawadata ba, ba ga malamai ba, ba ga ɗalibai ba. Wannan nazgun shaitani shi zai zo ya lalata lamarinka komai kaifin tunaninka. To shi sa Allah yake gaya wa manzo Allah, da mu ake, in ma yanzagannaka minash shaitani nazgun fasta'iz billah. To duka irin waɗannan abubuwa sai a dinga ɗaukan su, ana ganin yaya lamarin shugaba yake. To wasu kuma daga malamai ma suka ce wannan idan inda aka ce idan guri ya tike a nan shugaba yake zama, to wannan hususiyarsa ce ma. Kai kana da wannan mukamin ne? Domin dai ba wai ai ka san duk inda aka zauna akwai ciki akwai waje. To cikin nan ne ake son a shiga. To idan shugaba ya zauna a can waje, yanzu nan ne waje kuma yanzu. Ai can ne ciki kuma yanzu. Ai ba haka ne ai ko? Isa da bishiya ta ga lokacin da ya zo duk an zauna a cikin inuwarta. Shi kuma shugaba ya zo a al'adarsa inda ya samu nan yake zama. Sai zama ba guri sai cikin ranar kuma. Sai zamansa a ranar, sai bishiya ta yi ta lulluɓe shi. Duk kowa ya koma rana kuma. To haka ne. To kaga duka waɗannan abubuwa na rayuwar shugaba yana nuna mana ita rayuwa ana tafiya da ita ne daidai yadda muradin Allah yake a cikinta. Shi sa takallufi a cikin rayuwa bala'i ne. Ka ƙaƙalo wani abin da ba haka Allah yake nufi ba, ba yadda za a yi wannan abin ya yiwu, kuma ba za ka cimma burinka a kai ba. Ta.
وفي حديث عمر عنه صلى الله عليه وسلم.
Ya zo a cikin hadisin nan na Sayyidina Umar daga shugaba sallallahu alaihi wasallama a cikin tawazu'unsa dai har yanzu.
لا تطروني كما أطرت النصارى ابن مريم.
Kada ku wuce gona da iri a cikin yabona, kamar yadda Nasara suka wuce gona da iri cikin ambatan Annabi Isa ɗan Maryam, suka ce Allah ne. To kar Annabi ya ce kar ku yi wannan idra'i. Idra'i shine wuce gona da iri. Ka wuce abin da wannan abin ba haka yake ba. To idra'i kenan. Ka faɗa abin da kai ma da ka faɗa ka san ba haka ma ba haka yake ba. To shi ko an ka faɗa abin da i dace da shi, to wannan daidai ne. Yasa za ka ji su kansu magabatanmu suna faɗar haka.
Yanzu al-Imam al-Busiri kaga wannan hadisin dai ya kalla, yake cewa da'amad da atun nasara bi nabiyihim wa hakum bi ma shi'ita madhan fihi wa hatakim wansub ila zatihi ma shi'ita min sharafin wansub ila qadrihi ma shi'ita min izam fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun. To kaji fa ya ce haka kakkace shi Allah ne, ba Allah ba ne. Shehu Ibrahim ya ce idza qulta Abdullahi sayyidu khalqihi litansib lahu ma shi'ta la tattashi idra. Ka kaman ya bibi hanyar Busiri a nan gurin. Idza qulta Abdullahi sayyidu khalqihi litansib lahu ma shi'ta la tattashi al-kufra. To haka ne. Shi idra'i shine ka faɗi abin da sam ba haka abu yake ba, da da'awar cewa kuma ban girma ne wannan. Ga misalansa nan iri-iri a sauran karatuttuka an faɗi irin wannan. Yanzu irin su Saifin Daula ba a irin waƙoƙinsu za ka ji haka aiko idra'i ne. Yana cewa ma shi ita abin nan wannan shi wannan Ibn Hani'in al-Andalusi ne, amma shi Saifin Daula yana cewa bigiri kara'iyan abasa zi'abu wa gairuka sariman salamar darabu. Wai yana yaban Saifin Daula, sai ce wata mulku an fusa sakalai ni durran. Yanzu yau duk ƙaunar mutum da aljan kai ne ubangijinsu. Wani sarki ne fa Saifin Daula, yanzu ma ba karatun a shafan nan ba ka taɓa jin sunansa? Saifin Daulan ya mutu, amma mawaƙinsa ka ji ya wata mulku an fusa sakalai ni durran. Yau fa duk sakalai ni mutum da aljan a ƙarƙashin ikonka suke. Fa kai fa tahuzu an fusa hakilabu. Yanzu kurin sai kabilar Kilabu ce ta kai mukamin da za a ce ka ɗaura siddi ka je wai ka yaƙe su, bayan mutum da aljan a ƙarƙashin ikonka suke a yau. Yana huci ya ce to a kwance siddi, na fasa zuwa in yaƙe su. Dama haka yake so kuma shi mawaƙin, saboda ƴan uwansa suna can garin da za a je a yaƙe su. Kaga wannan idra'i ne, shine ka faɗi abu wanda kuma kai ka san ba haka nan yake ba. Da Allah yake cewa wa shu'ara'u yattabi'uhumul gawun alam tara annahum fi kulli wadin yahimuna. To kaman haka, amma Allah ya faɗa yake illal ladzina amanu wa amilu salihati wa zakarullaha kaseeran. To wannan su na musulmai wannan abun nasu daidai wa daidai ne. In ka ji sun faɗi wani abu, tunda sun gaya maka ga yadda ake yi, to ka san kuma ba za su faɗa kuma su je su yanke hanya kuma su koma ta wani hanyar ba. To saboda haka haka ne, idra'i ne wannan, to ba a yi.
إنما أنا عبد فقولوا عبد الله ورسوله.
Manzo Allah ya ce kawai ni bawan Allah ne, ku ce ni bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. To haka ne.
وعن أنس رضي الله عنه.
An karɓo daga Sayyidina Anas, Allah ya ƙara yadda a gare shi.
أن امرأة كان في أكلها شيء جاءت فقالت إنني إليك حاجة.
Wata mata ta zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kana fi aqaliha shay'un, tana tare da wani hali a tare da ita. Ta zo gurin manzon Allah. Kaji shi kansa sai na Anas ya ce fi aqaliha shay'un. Yanzu ai da ba akan sha'anin shugaba ba ne sai ce matan nan mahaukaciya ce. Ka gani? Amma yanzu wacce ta ga manzon Allah ta yi magana da shi, ka ce mata mahaukaciya? Ai ba ka soma ba. To sai ta zo ta ce da manzon Allah, ina da buƙata fa, ina son mu yi magana.
قال اجلسي يا أم فلان في أي طرق المدينة شئت أجلس إليك حتى أقضي حاجتك.
Ya ce to yanzu abin da za a yi, ki gaya min inda za ki je ki zauna ki jira ni, gani nan zuwa, zan zo, duk abin da za mu tattauna sai mu tattauna a nan gurin. Haka ya gaya mata ba. Allahu akbar. Wannan ta ga mu ma wa'azi ne a gare mu, wa'azi ne a gare mu.
Yanzu kaga ‘yan uwa da ake raye ake tare, da yawa wani abu yakan faru, sai ka ga cewa ko da a kiran wayan nan wani sai ka ga daga mujarradin ya ga kiran wani ba zai ɗauka ba, kuma ba haka ba ne. Sai ka tuna da sha'anin shugaba, yana ansa kiran bawa, yana ansa kiran wanda ba bawan ba, yana ansa kiran maɗaukaki, yana ansa kiran wanda yake miskini. Saboda haka wannan yana daga karamci na sha'anin shugaba, in an kira ka ka amsa. In an kira ka ka amsa. To manzo Allah ya je ku duk abin da take so sai da ibata.
فجلس النبي صلى الله عليه وسلم إليها حتى فرغت من حاجتها.
Ta gaya wa shugaba, to zan jira ka abu kaza. Shugaba ce to ki je ga nan zuwa. Sahabbansa nan kuma suna zaune, ya tashi sai ita tafi. Ije zauna suka yi duk maganar da za a yi. Duk abin da take buƙata ibata, sannan ya dawo gida.
قال أنس:
Sai da na Anas ya ce,
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يركب الحمار.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama yana hawa jaki.
ويجيب دعوة العبد.
Yana amsa kiran bawa.
وكان يوم بني قريظة على حمار مخدوم بحبل من ليف عليه إكاف.
Ranar da zai je Bani Quraiza akan jaki ya tafi, jakin kuma linzamin da aka yi masa ma da igiya aka yi masa linzami, igiya kuma ta kaba ce ma aka sakala masa a jikin, aka kewaye masa bakin nan, kama abin da ake yin ragama da shi din. To haka shugaba ya hau. Sannan aka ɗauko wani bargo aka shimfiɗa a kan mashimfiɗin.
قال: وكان يدعى إلى خبز الشعير.
Ya ce, Shugaba ana gayyatarsa zuwa gurasa sha'ir.
والإهانة السنخة.
Da kuma romo wanda ya jirkita.
فيجيب.
Sai ya je, sai ya je. Ma'ana wanda duk ya gayyace shi shugaba zai je, ma talakawa ne zai je. An ɗauko roman ma ya jirkita ma roman. To amma saboda mu'jizarsa in ya sa hannu to ya fi kowane abinci daɗi a duniya.
قال:
Ya ce,
وحج صلى الله عليه وسلم على رحل رفت.
Kuma shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ji aikin haji sanda zai tafi hajjin bankwana. Siddin da aka ɗaura akan da zai hau, wato siddi ne wanda yake wato kaman a zahiri ka ganshi kamar gama gari ne haka. Ba wai irin na sarakuna a ce mai tsadar duniya malam wannan siddin ba haka yake ba.
وعليه قطيفة ما تساوي 4 دراهم.
An yi masa, an shimfiɗa wani bargo a kan shi siddin. Kuɗin wannan bargon bai fi dirhami 4 ba.
فقال: اللهم اجعله حجا مبرورا لا رياء فيه ولا سمعة.
Sai ya ce, Ya Allah, ka sanya wannan aikin haji ya zama mabaruri wanda ba riya a cikinsa ba jiyarwa.
هذا.
To ka duba wannan magana, in ji alƙali Iyad.
وقد فتحت عليه الأرض.
Shi fa aka buɗe wa ƙasa gaba ɗaya.
وأهدى في حجه ذلك 100 بدنة.
Sannan kuma a wannan aikin hajjin raƙuma raƙuma guda 100 ya yi hadaya da su.
ولما فتحت عليه مكة ودخلها بجيوش المسلمين.
An ce guda 63 da kansa isoke su.
نعم.
Sannan ibawa sai da na Ali ya ce ci gaba da rabuwa.
الله.
ولما فتحت عليه مكة دخلها بجيوش المسلمين.
Yayin da Allah ya buɗe masa Makka, manzan Allah ya shiga cikin Makka da rundunar musulmai.
لأتأ على رحله رأسه حتى كاد يمس قادمته.
Sai aka ga ya sunkuyar da kansa. Ya sunkuyar da kansa. Kaga nan gurin ai abin mamaki ne. Wannan ɗabi'a ce ta annabi. Duk sanda kai nasara a cikin lamari, to ba kuma girman kai za ka ɗora wa kanka ba. Duk sanda muradin ka ya cika, wanda a da baka isa ka matso kusa da gurin ba, to kuma tsoron Allah ya kamata ka ji. Haka manzo Allah ya nuna wa mutane. Ba kuma tunƙaho da ƙasaita mutum zai dinga ɗage ina nuna cewa yau na isa wani abu ba, haka ba ne. Baka isa ba kuma. Kaga fasan da ya fita ba shi da Sayyidina Abubakar suka fita ba, kuma a duhun dare suka hau kogon sauro suka fita suka tafi. Yau kuma gashi ya zo da rundunar da in cewa duk mutanen da suke maka a kashe su sai an kashe su, amma a shigowar sai sun koyar da kansa ga Allah. An ce hakkuciyar siddi ma tana shafo kirjinsa saboda sun koyar da kansa ga Allah ma.
تواضعا لله تعالى.
Dan tawazu ga Allah.
ومن تواضعه صلى الله عليه وسلم قوله:
Yana daga tawazu'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallama faɗinsa:
لا تفضلوني على يونس بن متى.
Kar ku fifita ni akan Yunus dan Matta. Kaga tawazu ne wannan. To yan sai ka ce billahi alladhi sai an bi wannan ka'idan nan. To ai kaga sai ka shiga wuta. Ko? Ka ce yanzu tun daga hani ya zo, to yanzu Yunus dan Matta shine gaba da manzon Allah. Ka so ma? Ai tawazu ne nan gurin. Manzon Allah shine afdalul khalqi ala al-idlaqi. Dukkan kaunu gaba ɗaya ba kamar annabi. To haka sai malamai waɗansu suka ce, to abin da yake nufi a nan fifita wadda za ta bayi zuwa ka kauye darajar shi wancan nan. To haka dai sun ta yin tawili wanda alƙali Iyal zai faɗa, zai ce to wannan gurin sai na ƙara bayani, ba haka zan bar gurin nan ba.
ولا تفضلوا بين الأنبياء.
Kar ku fifita tsakanin annabawa.
ولا تخيروني على موسى.
Kar ku fifita ni akan annabi Musa. To ba kaji ko?
ونحن أحق بالشك من إبراهيم.
Eh, shine kaji abin da shi yake. Fa Musa wa Ibrahim ma'a najil Maryamin lahum rutubatun wal kullu amnun li khaifin. Da annabi Musa da annabi da Ibrahim tare da ɗan Maryamu annabi Isa, shi ya ce lahum rutubatun, masu girman daraja ne, kuma kowanne amincin mai tsoro ne. Sai ce walakin na malmukutaru, amma fa zababben bawan nan arfa'u mansiban. Ai wannan shine kan magana ma da to haka ne. Da wasu malamai suka ce duk sa'ad da zaka fifita wani, fifita wadda za ta bai zuwa ka kaskanta wanda yake na kusa da shi, to wannan ba abu ne mai kyau. Aha.
ولو لبست ما لبس يوسف في السجن لأجبت الداعية.
Ya ce wa nahanu ahaqqu bi shakki min Ibrahima. Ko? Annabi Ibrahim ya ce rabbi arini kaifa tuhil mauta. Ya ubangiji, ka nuna min yadda kake raya matacce. Ya Allah, ka nuna min yadda kake raya matacce. Al-Qushairi a cikin tafsirinsa na Ishara ya ce to a lokacin kuma aka ce to tunda ka nemi mu nuna maka yadda muke raya matacce, kai ma nuna yadda kake kashe rayayye kai ma.
Yanka Isma'ila mu gani. Don ka yanka Isma'ila, ni ma na nuna mai da nake raye matacce. Eh, ba tafsirin ishara ne suka faɗa haka. To shine Allah ya ce kan saddaqatar ru'ya, ka gazgata ru'ya, to za a nuna ma yadda ake raya mataccen kuma. To ga shine Allah ya faɗi yadda zai. To amma kaga Ubangiji sai ya ce awalam tumin, wai baka yadda cewa ni nake kashe wannan nake rayawa ba? Ce bala, ba na kokonto, walakin ya zama inna kalbi makamin duma'anina nake son kai. To shine a nan gurin shugaba ya ce a inda Annabi Ibrahim zai kokonto, amma muka fi cancanta ne kokonto. To duk a cikin tawazu'un shugaba ne. Na'am.
ولو لبست ما لبس يوسف في السجن لأجبت الداعية.
Kuma shugaba a cikin tawazu'unsa yake cewa da ni ne na zauna ne daɗewar da Annabi Yusuf ya yi a cikin kurkukun nan. To idan aka zo zan da aka zo aka ce in zo in ji sarki, in ji shugaba ya ce ni shan fitowa ta ba sai na ce dan aikin ya koma ba. Kaga shi Annabi Yusuf da aka zo aka ce ka zo in ji sarki, sai ce irji ila rabbika, koma ka tambayi sarki ma balu niswatin lati ka tsana aidiyahunna, ya maganan matan nan ba na fito ba, ban sanya ake ciki ba. Manzo Allah ya ce ni ba sai na tambaya ba, fitowa ta zan yi. Duk tawazu'un shugaba ne malam. Allahu akbar.
وقال للذي قال له يا خير البرية ذاك إبراهيم.
Sai Shugaba ya faɗa ga mutumin nan da yace da shi ya khairal bariya, ya fiyayyen talikai. Manzo Allah ya ce zaka Ibrahim. Wannan ai Annabi Ibrahim kenan. Annabi Ibrahim ne khairul bariyah. To alƙali iya ce ba zan bar wannan magana ba fa sai fa na yi wa mutane bayani.
وسيأتي الكلام على هذه الأحاديث بعد هذا إن شاء الله تعالى.
Alƙali ya ce amma fa ku jira ni, ba ca ne ku bar nan gurin ba, dan zan sake dawo da hadisan nan sake bayani, kada in je mutane su halaka. Dan kaji ya ce zaka Ibrahimu, shikenan ka ce to ka'ida ce annabi shugabanmu ba shine shugaban talikai ba, Annabi Ibrahim ne. Alƙali ya ce zan ƙara ma bayani dan kan je kaka je ka halaka.
وعن عائشة والحسن وأبي سعيد وغيرهم.
An karɓo daga Nana Aisha da Abu Sa'idin da waninsa da Hassan a cikin siffan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
في صفته وبعضهم يزيد على بعض.
Shashin su yana ƙara wata maganar akan shashi.
كان في بيته في مهنة أهله.
Shugaba a gidansa, a siffar shugaba a gidansa, a cikin hidimar iyalan gidansa yake. Sai mu kama hanya mu mako. A cikin gidansa hidimar iyalinsa yake yi. Ka gani yanzu abubuwan da wasu mata suke gamuwa da su abun maza tashin hankali ne. To ko wayannan mazajen kun ji aikin manzon Allah, kun ji aikin shugaba, yana share gidan gaba ɗaya, yana yi musu duk abin da za su yi, shi sai yi musu wannan abu. Sallallahu alaihi wasallam.
يفلي ثوبه.
Zaka ga yana ninke tufafinsa, yana gyara su, yana ninke tufafinsa sallallahu alaihi wasallam.
ويحلب شاته.
Zaka iya zuwa gida ka tarar ya riƙe akuya ina ta tatsan nonanta.
ويرقع ثوبه.
Ka iya zuwa wata rana ka tarar kuma ya shimfiɗa tufafi yana ɗiɗɗinke tufafin kuma.
ويخسف نعله.
Idan takalmi hancinsa ya cire, za ka iya zuwa ka tarar yana ɗinke hancin takalmin kuma.
ويخدم نفسه.
Kuma a cikin gidansa maganar ke yau ke ce da kwana, to duk abin da za a yi, kawo mun ruwa, kawo mun kaza, kawo, ba ruwansa da wannan. Eh, tashi da kansa duk sai yi wannan abu.
A cikin gidan, bayan yawa iyalan gidan hidimarsu, tasa hidimar ma da kansa yake yi. To ka sama wa kanka lafiya, ka bi hanyar annabi, don ita wannan mata ku zauna da ita lafiya. Da.
ويقم البيت.
Yana share gidan gaba ɗaya.
ويأكل البعير.
Wannan kuma ya kummul baita ɗin nan ba magana shara ba ma, abubuwan da za a canja musu fasali da kansa zai zo ya canja fasalin, ya gyara nan, a ajiye wannan a kaza, in wannan abin ɗauke shi za a yi sai ya zo ya ɗauke da kansa. Waya aqilul ba'ira, in an dawo raƙumin ma da kansa zai je ya ɗaure shi.
ويألف ناضحه.
Raƙumansa da yake ban ruwa da shi, da kansa zai je ya ɗauko ciyawa ya zuba masa, ko ya ɗauko abincin raƙumin ya zuba masa.
ويأكل مع الخادم.
Yana cin abinci tare da hadiminsa.
ويعجن معها.
Sannan za ka iya zuwa ka tarar ana tace abin da za a yi abin nan, ko kamu ko kunu ko wani abu. To wajen tacewar za ka samu shugaba har da shi ake wannan aikin.
ويحمل بضاعته من السوق.
Kuma yana ɗauko kayansa daga kasuwa.
وعن أنس رضي الله عنه.
An karɓo daga Sayyidina Anas, Allah ya ƙara yadda gare shi.
إن كانت الأمة من إماء أهل المدينة لتأخذ بيد رسول الله صلى الله عليه وسلم فتنطلق به حيث شاءت حتى تقضي حاجتها.
Eh, akan samu daga kuyangi barori na Madina. Sai irin wannan, saboda yadda suke sabawa da shugaba. Sai irin wannan kuyanga sai ta zo ta riƙe hannun shugaba. Sai to ina da mushkila, sai mun je ka gyara mun ita. Sai su tafi tare. In wani abu ne ije i warware mata matsalar. In gidansu zai kai ta, ta gamu da wata mushkila, ije ya kai ta gidan ya neman mata afuwa, ya ce kar a yi mata komai. Wannan aikin shugaba kenan ma.
ودخل عليه رجل فأصابته من هيبته رعدة.
Wani mutum ya shigo gurin manzon Allah, malam, sai aka ga ina makyarkyata zai faɗi saboda ganin kwarjinin shugaba. Ashe jin girman kai ba shi ke sa kwarjini ba. Da jin girman kai ne ke sa kwarjini, kaga ba za a faɗa haka ba. Shi wannan jin girman kai da jin ƙasaita da nuna kowa lalatacce ne bai isa ba, wannan jununi ne, hauka ne wannan kurum. Gwara ma an kana yi ka daina, ba kyau. Ka saba da bayin Allah. Manzo Allah ba waɗanda yake so sai masu kyan ɗabi'a da kuma jin kai da ƙasaita da nuna cewa kowa wulakantacce ne. Kuma fa ba wai ana nufin tawazu nan da duk aka faɗi wannan, shehi ya gaya mana ya ce ba kuma fa ana nufin kuma ka ɗau hanyar wulakanta kanka ba, kuma ka nuna kai lalatacce ne, kai baka da komai ma, ba kuma haka shugaba yake nunawa ba. Al'amura ne ga sunan manzo Allah yake nuna su yadda ɗan adam zai kama hanyar tsira. Shehi yakan ce ba kuma da kaji haka duk wanda ka gan shi ka buga gwiwa ka ƙasa ka faɗi ka gaishe shi, ba haka ake nufi ba. Haka ake nufi ba. Abubuwa ne kowanne ka ajiye shi akan mahallinsa.
فقال له: هون عليك فإني لست بملك.
Yace bawan Allah, ka sauƙaƙa wa kanka, kana gani na ka gigice, ai ko a gigice din aka gan shi malam. Yanzu ko iya wannan siffa ka gani ba ka gigice ba. Ni ce ni lastu bi malikin, ni ba sarki ba ne.
إنما أنا ابن امرأة من قريش تأكل القديد.
Yace ni ai ba sarki ba ne, shi annabin Allah ne ai.
نعم.
Ai ta sarauta a janibin matsayin annabi ko ƙwayar zarra ba ta kai ba.
الله.
A yanzu ba sarakunan ne suke zuwa gaban shabbaki suke zubewa ba? Eh?
Manyan shugabannin ƙasashen duniya sunansa ma gigita su yake yi. Eh? Da kaga shi wannan ba siffar sarauta ba ce wannan. Eh, siffa ce ta hatimin nabi'ina. To.
إنما أنا ابن امرأة من قريش تأكل القديد.
Ni ɗa ne na wata mata mai girma a cikin Ƙuraishawa wacce take cin kilishi.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه.
An karɓo daga Sayyidina Abu Huraira, Allah ya kare yadda gare shi.
دخلت السوق مع النبي صلى الله عليه وسلم.
Wata rana mun shiga kasuwa tare da shugaba sallallahu alaihi wasallama.
فاشترى سراويل.
Sai ya sai wanduna.
وقال للوزان: زن وأرجح.
Eh, ce ka auna kuma ka rinjayar. Eh, ka auna, a ɗau wannan abubuwan a auna su. To in aka auna su, to a rinjayar da awan, a rinjayar da awan a kaina. Ko yadi 5 na siya, to rinjayar da awo ya koma 7, in biya kuɗin yadi 7 a kuɗin yadi 5. Ka taɓa jin haka? Allahu akbar. Wannan sai shugaba. Yana nuna ita rayuwa da sauƙi ake ɗaukanta, kuma kowane mahalli ka yi abin da shi ake buƙata a mahallin. Shi ne abin da a cikin wannan tawazu'un shugabanmu Sharif Ibrahim Saleh, Allah jaddada masa rahama, Allah ƙara masa baiwa, ya ƙara masa lafiya, ya ja mana ransa, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Yayi littafi ai wani madaidaici haka. Eh, ina jin na faɗi sunan littafin ko Mizanu Tafawut baina tawadu'i wat tamawut. Akwai sanda ba tawazu kake yi ba, tamawut kake yi, mutuwar zuciya kake yi, ba tawazu ba ne wannan. Akwai abin da kuma tawazu'u ne, shine kayi abin daidai yadda ake bukatarsa, kuma ba wai kana tawazu'un ba, kana jin a can zuciyarka kafi ƙarfin wannan abun. A zahiri ne dai ka nuna kai ne ƙasa-ƙasa. To wannan duk tamawuti ne, wannan ba shi ake nufi ba. Ko ana haɗuwa, akramaka Allah, ai mu ba mu isa komai ba, can ko zuciyarka kana cewa ni kuɗi ne ma ƙarshen ta, ko na kai mukamin kaza, na kai mukamin kaza. Ina, wannan ba tawazu ba ne. Ai sanda shi ya ce da mu, sanda suke yin ake yin tawazu, hakika kana jin wannan abin haka kake. Falau tahmilul ayyam mal abdu hamilun la azlamat al arja'u bi zambi wa salam. Kaga wannan duk tawazu ne irin na Shehu radiyallahu anhu. Ce wallahi na rantse da Allah, da kwanakin duniya za su ɗauki irin nauyin da nake ɗauke da shi na zunubai, to rana ma daina yin ta za a yi, duhu za a yi ta gani kullum. To kuma haka suke ji cewa haka ne. To tawazu kenan. Amma kana nuna ka durƙusa, can zuciyarka tana yin ɗage ta tsallake saman mutumin ma da ka durƙusa wa ɗin, ka ga ba ma'ana ba ne wannan.
وذكر القصة.
Ya ambaci kissa.
قال: فوثب إلى يد النبي صلى الله عليه وسلم يقبلها، فجلب يده وقال.
Ya ce: To mutum ya ji an masa cinikin da bai saba ganin irin wannan ba. Ya ga ba in aka zo ciniki ba ci ake ka rage mun ba, ka kayi mun tsada, dala ka rage mun wani abu. To sai yau ba haka aka ce ba, ƙara kuɗin da ka faɗi, kuɗin nake so ka ƙara mun don biya ka. Yasa idan ka zo siyayya ka dinga bin hanyar shugaba, kada a dinga jayayya da kai da wani, kana ja ana ja, a'a, sam hanyi za ba'a. Haka manzo Allah yake. Allah yana son bawa mai sauƙi lokacin da zai sayi abu. Wa samhan idza shara, idan zaka siyar ka zama mai sauƙi, idan zaka siya ka zama mai sauƙi. To shine nan falsafar rayuwar nan fa, ka tsaya ka kalli wannan abun da kyau, wallahi mutum zai gane ashe a rayuwa duk sanda mutum ya dora wa kansa takallufi kuma ya shiga halaka, kuma ya shiga inda kuma Ba zai kai inda ake so ba. Ka je da shugaba yake, duk inda aka zo mahallin abin haka zai yi amfani da shi. Allah ƙara masa tsira da abu. To shi wannan mai cinikin, malam, ba sai tashi ya dadumi hannun shugaba ina sumbanta ba. Ya ji an masa wani irin karamci, malam, a ce zin wa'arje. Shugaba ya janye hannunsa ya ce ba haka nake nufi ba.
هذا تفعله الأعاجم بملوكها ولست بملك.
Ya ce Ya ce wannan abin da ka zo kai mun, ai sarakuna ake yi wa, ni kuma ba sarki ba ne, ni mutum ne a cikin ku ga nan.
إنما أنا رجل منكم.
Eh, rasulun min anfusikum ne ai. Babban manzo ne da izo daga jihar kanku. Saboda haka kaga duk waɗannan abubuwa, rayuwar manzo Allah daga inda muke karantawa ɗin nan tana nuna mana ashe duniya ba abin rigima a cikinta.
نعم.
Duniya babu a tashin hankali a ciki. Duniya babu a wajen mu'amala ta mutane, babu abin da ya kamata a ce ana ɗaga numfashi ana tashin hankali a kansa. Wannan ba ƙaramin gwal ba ne a cikin karatun nan da ake yi. Allah ba mu ikon haka. Isa Allah ya masa kira da ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Ya to mu karasa.
ثم أخذ السراويل.
Sannan shugaba ya karɓi wa'annan abin nan ɗin wandunan nan.
فذهبت لأحمله.
Abu Huraira ya ce sai na tafi zan karɓa ɗaukan masa.
فقال: صاحب الشيء أحق بشيئه أن يحمله.
Sai ya ce: Eh, ma'abocin abu ya fi cancanta ya ɗau abinsa, ya ni in ɗau abina, ni ne na siyo. To haka shugaba sallallahu alaihi wasallam, Allah ƙara masa tsira da aminci, ƙara masa tsira da aminci. Wannan ɗabi'o'i Allah ba mu ikon kwatanta su, ya ba mu ikon kwatanta su. Barke shugaba sallallahu alaihi wasallam. No. To haka ne. To wannan dai shine dama amfanin karanta duka waɗannan abubuwa. Amfanin karanta waɗannan akhlaq kenan na annabi. Kuma ba ana karanta waɗannan abubuwa ne kawai fa dan kawai a ji kuma shikenan a tashi ba. Aiki ya kamata a yi da su. Shine nan ake zakarar da ni kan jan hankali ga 'yan uwa. Idan an haɗa a nan gurin, duka soyayya annabi ce ta haɗa mu. Asalin yadda aka kafa abun, an kafa shi ne don soyayyar manzo Allah, don kuma wato koyi da shugaba akan irin waɗannan halaye. To kuma an ce ana samun wani koma baya ta hanyar waɗansu, idan an zo kuma sai a buge da kaji shugaba a nan, kuma shi kenan zuciyarka ta manta, kuma ka koma kana roƙe-roƙe a gurin waɗansu. A kaga ka halaka, kuma ka halaka. Ba haka shugaba yake yi ba, kuma ba haka majalisin yake nunawa ba, ba kuma muradin kenan ba. Eh, sai a ce wai an tashi waɗansu suna bin waɗansu, ka taimaka min da kaza, ga lamba akawun dina, ga kaza. Wannan haramun ne, ba kyau, ba kyau, ba kyau. Ko wannan duka abubuwa da kaji ana yi na sha'anin taimakon nan da shugaba yake yi sallallahu alaihi wasallama, ba fa wannan irin siffar yadda muke nunawa ɗin nan, ba fa haka ake nufi ba fa. Eh, shikenan kai kuma an baka lasisi, zuciyarka ta gama mutuwa gaba ɗaya, shikenan kuma a cikin wai a ce a cikin nan ka koyi wannan, ba haka ake nufi ba, ba haka ake nufi ba. Ba ka da ƙarfin ruhin da zaka tsaya ƙofa Allah. Shugaba yana nuna maka wannan, ba bai taɓa tambaya kowa komai ba. To kai ka koma haka, hadisin shugaba ya faɗa, duk mai roƙon mutane ya je gun wannan ya karɓa, ranar kiyama fuskar sa makwarangwal ce, ba komai, ba mutum. Isa Ibn Ada'i yake faɗa, in kana neman matsayi a gurin Allah, to kar ka nemi matsayi da matsayin da yake karewa, yake lalacewa. Da haka daga sanda kake kwantar da kai ga wani ya baka wani abu, aka gama zubar da martaba ka gaba ki ɗaya. Saboda haka wannan haramun ne, ba kyau. Eh, ba kyau. Nan gurin ana mun haɗu ne saboda Allah kurum.
Maganar a dinga wani ka bani kaza, ka bani kaza, to kai ma ba ka bayar ba, haka aka ce ka bayar ba, ta nan aka ce ka bayar ba. Akwai yan uwanka suna can da ya kamata ka ba su, ba wai irin waɗannan masu tare ka a hanyar za ka ba wa. Akwai yan uwanka da sun fi cancanta ka ba su, ka je ka ba su, da wanda su ba su ma tambaye ka ba. Amma aka yi haka komai lalacewa zai yi. Saboda haka kuma duk masu yin haka koma baya ne suke. Ka koma ƙofa Allah, Allah zai baka. Bari Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Isa shugaba ya ce kullun nasu yabdu. In an wayi garin nan fa, shugaba ya ce kowa kowa da aikin da aka raba masa. Manzo Allah ya ce fa ba'i'un nafsahu, akwai wanda zuwa zai yi cinikin kansa ya bayar kurum. Fa mutuquha, akwai mai yanta kansa, ya san mikidarinsa, ya san inda Allah ya ajiye shi. Aw mubiquha, akwai wanda shi aikinsa halakar da kansa yake kulle yomi. To haka kullum ake. To sai ka duba kai a wani layin kake. Halin da ka wayi gari kana wani mai ruwa ne, wani mai kyauta ne, aka halaka. Sai ya gaya mana ya ce mafi lalacewa ɗan adam kenan a duniya, ya zama al'adarsa ya dinga cewa wani ba ni, wani ba ni. Nan manzo Allah iya yi magana wannan. Allah ya kiyaye, Allah inganta zuciyarmu da halayenmu, albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ba mu wadatar zuciya, albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Karanta Fatiha hadiya ga shugaba.